Wannan ci gaba ne a cikin darasinmu na English idioms, wato karin magana wanda muke yawan amfani da su a cikin maganganunmu na yau da kullum. Yau ma na kawo mana idioms guda biyar waɗanda za mu yi discussing a kansu. Idan wannan ne karanka na farko na ziyartar wannan channel ɗin, so ka duba cikin playlist mai suna English Idioms a cikin wannan channel ɗin, za ka samu lessons akan idioms ya ta hanyar da za ka riƙa canja salon maganarka da Turanci. Akwai kuma wasu darussukan daban, idan ka kana da buƙata za ka iya samun su a cikin wannan channel ɗin mai suna Suggesty TV. Idiom namu na farko a nan shine pulling your leg. Pulling your leg. Ya ce ma'anarsa to do or say something which is joke. To do or say something which is joke. Ka yi wani abu ko kuma ka faɗa wani abu wanda abun nan a wasa ne, wato abun na kawai nishaɗi ne, ka yi shi a aikace ko kuma ka faɗe shi a baki, amma kana nufin wasa, ba wai kana nufin gaske ba, ka yi shi ne da sigar nishaɗi, wato kana nufin a yi wasa a yi dariya a kan wannan abun. E.g. misali ya ce, "Your girlfriend is married." Ah, are you serious? Ah, I'm just pulling your leg. I'm just pulling your leg. Mutum ne haɗu da abokinsa sai ya ce masa, "Your girlfriend is married." Budurwarka ta yi aure. Sai wanda aka faɗa wannan magana sai ya ce, "Ah, are you serious? Ah, da gaske kake yi?" Sai shi kuma ya ce, "Ah, I'm just pulling your leg." A'a, kawai ina yi maka wasa ne, wato kawai ina zolayan ka ne. So wannan kenan. Idiom na biyu shine Greek to me. Greek to me. Me yake nufi? Ya ce something which is hardly to understand. Something which is hardly to understand. Wani abin da yake da matuƙar wahalar fahimta. Wato abu ne wanda yake da matuƙar wahalar fahimta, za ka sha wahala kafin ka gane wannan abu. Example: Our previous lesson for vowel sounds is Greek to me. Our previous lesson for vowel sounds is Greek to me. Darasinmu da ya gabata, darasinmu na baya da ya wuce wanda muka yi shi akan vowel sounds yana da matuƙar wahala a gare ni. Wato yana da matuƙar wahalar fahimta a tare da ni, kamar yadda normally mun sani wanda suke koyan English a matsayin yarensu na biyu, wato English second language learners kenan, waɗanda suke koyan English wanda ainihin English ɗin ba yarensu ba ne, suna koyan shi ne suna samun matsala da vowel sound. So shi ya ce our previous lesson for vowel sounds is Greek to me. Darasinmu na baya wanda muka yi shi akan vowel sound yana da matuƙar wahalar fahimta a tare da ni. So idan kana buƙatar darasi akan vowel sound, mun yi bayani a cikin shi a cikin wannan channel ɗin, zaka samu playlist mai suna vowel sounds, zaka bi su tun daga monophthong zuwa diphthong, zaka same su a sauƙaƙe. Mun yi bayani, mun kawo misalan kowanne, sannan mun yi transcribing na kowace kalma da muka kawo a ƙarƙashin examples. Sai idiom na uku ya ce hold your horses, hold your horses, hold your horses. Ka riƙe dokunanka. In za mu fassara kai tsaye yana nufin riƙe dokunanka. To amma me yake nufi? Ya ce me? Please be patient. Please be patient. Yana nufin please ka yi haƙuri, be patient shi ma dai ka yi haƙuri. So wannan ita idiom ɗin nan ana amfani da ita ne wajen bayar da haƙuri. Misali me ya ce, "If you call me with that name again, I shall report to the principal." Oh, my friend, hold your horses, I am kidding. Abokinka kake kira da wani suna wanda baya so. So kana kiran shi ko kuma kina kiran ƙawarki da wani suna wanda ba ta so. Sai ya ce miki me ko kuma ta ce miki me, "If you call me with that name again," idan ka ƙara kirana da wannan sunan, ka sake kirana da wannan sunan, I shall report to the principal. Zan gaya wa principal, wato zan kai ƙaranka ko kuma zan kai ƙaranki wajen principal. Sai da ta faɗi haka sai kuma ke kika tsorata ko ka tsorata sai ka ce, "Oh my friend, hold your horses, I'm kidding."
So da kika ji ko kuma da ka ji ya ambato zai kai ƙaranka wajen principal, sai gaban ka ya faɗi, sai ka ce, "Oh my friend, hold your horses, I am kidding." Ah, abokina, mayar da wukarka, wasa nake yi. Wato kamar Bahaushe ce mayar da wukarka, kai mutum wasa kawai sai haye wukanka da faɗa. So normally Hausa suna amfani da idiom kamar wannan, sai ce mai da wukarka. So su kuma Turawa sai su ce me? Riƙe dawakanka, riƙe dawakanka, saboda ka hayyako da zafi. Kamar yadda ka san doki yana da ƙarfi, ka hayyako da zafi, za ka yi reacting akan abin da ake yi maka. Sai idiom na huɗu ya ce in the same boat. In the same boat. Me wannan idiom ɗin yake nufi? Ya ce to be in the same position or opinion. To be in the same position or opinion. Ku zamanto kuna wato matsayi ɗaya ko kuma kuna kan ra'ayi ɗaya. Shine me? In the same boat. In the same boat shine to be in the same position or opinion. Ku zamanto kuna matsayi guda ɗaya ko kuma kuna kan ra'ayi guda ɗaya. So ya danganta daga yayin da kai amfani da idiom ɗin a cikin sentence. Example ya ce me? All of the terrorists are in the same boat. Why can't we? Duk ga baki ɗayan 'yan ta'adda suna wato kan ra'ayi ɗaya, wato suna da haɗin kai. Sai me? Why can't we? Shin me yasa mu ba za mu samu haɗin kai ba? Ku sani ba, sai sun haɗa kai ne tukunna za su je su yi attacking duk inda suke so su yi attacking. So kuma dole sai kun haɗa kai da jami'an tsaro, kun ba su cikakken haɗin kai kafin su ba ku kariya daga attacking ɗin da za a kawo, saboda ba lalle ba ne su jami'an tsaro su san za a kawo muku attack. Yau idan ɗan ta'adda ya kawo maka attack, kai ƙoƙarin kare kanka, kai kanshi ko kai ko shi, to in Allah ya taimake ka a kan shi, to sauran za su yi are ta kare ne, za su gudu. To insha Allah nan gaba za su ji tsoron kawo maka attack. Kuma ko da sun kawo maka attack ɗin da ya fi na baya, ku wato ku haɗa kanku, ku ɗin kanku ya zamanto kun yi me? Kun yi ƙoƙarin kare kanku. Da haka aka kori Boko Haram a cikin garuruwan Maiduguri. So ina amfani da wannan damar ina jajanta mutanen da suke Katsina da mutanen da suke Zamfara da na Sokoto da dukkan sauran garuruwa kamar nan garinmu na Maiduguri, Borno State kenan. Ina jajanta mana ga wannan musibar da take damun mu. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Kuma ina kira akan mu haɗa kai da jami'an tsaro domin mu taimaka wa gwamnati, mu ba ta haɗin kai domin a yaƙi 'yan ta'addan nan, kowa ya zauna lafiya. Za mu koma kan lesson namu. So ya ce me? All of the terrorists, dukansu 'yan ta'adda, duka 'yan ta'adda, are in the same boat, suna kan wato haɗin kai, suna kan ra'ayi ɗaya. Why can't we? Me yasa mu ba za mu zamanto mun haɗa kanmu ma mu ma ba? Me yasa ba za mu haɗa kanmu domin mu kare kanmu ba? Sai idiom na biyar na ƙarshe ce when pigs fly. When pigs fly, fly, yayin da aladu suka tashi, yayin da aladu suka yi fiffike suka tashi. Me wannan idiom ɗin yake nufi? Ya ce never do something, never do something, wani abun da ba za ka taɓa yin shi ba, ba za ka taɓa yin shi ba saboda tsoro ko kuma saboda ba ka da ra'ayi ko kuma dai saboda wani dalili daban, amma ba za ka taɓa yi ba. Idan aka tambaye ka yaushe za ka yi, sai ka ce when pigs fly, yayin da aladu suka yi fuffuke suka tashi. Kai ma ka san aladu ba za su taɓa yin fuffuke su tashi ba. Example ya ce me? When will you go to Sambisa Forest? Ka tambayi abokinka ne, when will you go to Sambisa Forest? Yaushe za ka tafi jejin Sambisa? So da ya maka wannan tambayan sai ka tsorata, sai ka ce, "Oh, Sambisa Forest, jejin Sambisa?" Sai ya ce yes, eh, jejin Sambisa. Okay, when pigs fly, when pigs fly, when will you go to Sambisa Forest? Oh, Sambisa Forest, yes, okay, when pigs fly. Yaushe za ka tafi jejin Sambisa ne, abokina? Sai da ya maka wannan tambayar, sai tambayar ta baka tsoro kuma ta baka mamaki, sai ka ce, "Oh, jejin Sambisa?" Sai ya ce eh, jejin Sambisa. Sai ka ce to, Yayin da aladu suka tashi, suka yi fuffuke suka tashi, wato ba za ka taɓa zuwa ba kenan. So wannan su ne takaitattun idiom ɗin da zan kawo mana, sai ku riƙa bibiyar lesson namu daki-daki. Idan wannan ne karanka na farko na ziyartar wannan channel ɗin, ina nema da kai mana subscribing, sannan ka danna notification bell. Idan kuma wannan lesson ɗin ya burge ka, to ka ba da alamar like. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.